Amma AA Zaura ba maganar siyasa ake, kuma ba jam'iyyar mu ɗaya ba, amma jam'iyyata ta PDP nake kwaɗayi AA Zaura ya dawo ya shigo ciki. Idan izo da yadda Allah, jagororin ba masu son zuciya bane, jagororin mu kishin al'umma suke, jagororin mu kishin jihar Kano suke. Za su ɗauki takara su bashi saboda zai yi abin da za su yi, kuma zai yi abin da wasu suka yi daga ciki.
Kana gani kenan in ya dawo PDP kila zai iya samun nasara akan jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya ya kada shi abokin takarar nasa?
Sosai ma kuwa, in dai AA Zaura ya shigo jam'iyyar PDP, na yi ma imani da Allah sai dai wani zancen ba wani ba, amma babu wani mutum mai nagartarsa a jihar Kano da zai iya kara da shi, barantana wannan mutumin daga baki ɗaya ba irinsa majalisar wakilai take da buƙata ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ina ƙara amfani da wannan dama domin na yi wa al'ummar Annabi murna na ƙara zagayowar wannan wata na Maulidi, tare da bukukuwa da ake ta yi duk domin taya murnar zagayowar haihuwar shugaban halitta, gatan mu, suturar mu, abin ƙaunar mu, abin alfaharin mu, majinginar mu, shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa girma da ɗaukaka da so da yadda da aminci. Abu na farko, ina so na ƙara amfani da wannan dama in ƙara gode wa 'ya'yan jam'iyyar PDP a wannan jiha tamu, tun daga kan shugabanni na mazaɓu zuwa na matakin ƙananan hukumomi wanda suka samu kansu a shugabanci. Allah Ubangiji ya taya su riƙo, ya ba su damar yin abin da ya dace a wannan jam'iyya tamu da wannan jiha da ƙasa baki ɗaya. Na gaba kuma shine ina ƙara amfani da wannan dama na gode wa jajirtattun jagororinmu na jam'iyya da shugabanni na ƙananan hukumomi wanda suka tsaya kai da fata domin tabbatar da wannan al'amari, sannan musamman a shugabanninmu, musamman jagora shi na jam'iyyar PDP, jagoran haɗin kan arewacin Najeriya, mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon ministan ilimi, kuma tsohon sanata na Kano ta tsakiya, Dr. Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano. Allah ya ƙara masa daraja da mutunci da lafiya. Da mai girma jagora Sanata Bello Hayatu Gwarzo, shugaban shiyar Arewa na jam'iyyar PDP, mai girma Alhaji Yaya Bagobiri da Dr. Yunusa Adamu Dangwani da su mai girma Akili Sani Indaba da dukkanin shugabanninmu dai na jiha, irin su Alhaji Auwalu Mai Biskit da dai kafitanin su baki ɗaya, da ubanmu a wannan jam'iyya tamu, mai girma Ambassador Alhaji Aminu Bashir Wali, dattijan arziki, Allah ya ƙara masa lafiya. Abin takaici da na ji ana gudanarwa musamman a yanayin siyasar da ake a wannan jiha tamu, ina takaicin yadda shugaban jam'iyya na NNPP mai gwamnati yake kalamai wanda bai yi daidai da tsarin siyasa ba, kalamai na tunzurarwa ga magoya baya. To amma babu mamaki, ita Kwankwasiyya daman haka take.
To amma Auwalu Waro, ana ganin wani abu ne kuma fa ya faru a jam'iyyar ku wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Kun yi zaɓe daban, wasu ma ɓangaren su aka ji sun ware sun yi daban, wanda ba a taɓa ganin irin wannan Kwankwasiyya ba.
Ya kake wannan magana? Ita zunubin Kwankwasiyya a Alhaji ba zai irgu ba. Amma mu dawo magana inda ita take so. Ai abin takaici ne ka yi mamaki wai abin da yake faruwa a jam'iyyar PDP, mu zo mutane da tsari da mutuncin mu kuma da shugabanni a idon ko aka yi ba a ɓoye aka yi ba, a zo a yi tsarin da kowa zai yi son barka da shi. An zo an yi shugabanci, an yi zaɓe na mazaɓu, ko ina an bayyana abin gasan da za a yi, an nemi amincewar juna, an zo dukkanin ta inda za a yi babu wanda ba a tuntuɓa ba. An zo an yi shugabancin nan, an yi zaɓe kuma sun fito zaɓen. Wa ya san me ya faru? Wasu ba a gansu ba lokacin da aka gama zaɓen, amma dai mu da idonmu mun gaggansu a gurin zaɓe, har a hedikwatar jam'iyya mun ga sanda suka je za su tada fitina. Allah ya karya tsarin. Mutane aka zaɓi nagartattun shugabanni, ba su suke so ba, abin da suka so kawai a zo a kaso mu raba daga can sama a ce ai wane da wane ku ne shugabanni, wanda ba shi yanzu ake buƙata ba. Dimokuraɗiyya ake so a yi. Mutane sun gaji da turin je ka mutu, kawai a ɗebo mutane a sa su a riga, A danno su cikin al'umma kawai sai sun mulki mutane.
Wai abin da wasu ke gani irin wannan kyakkyawan tsarin da suka yi a yanzu shi suka yi a baya wurin fitar da 'yan takarkari, kuma aka yi nasara tun daga kan gwamna, kama daga sanatoci da kuma 'yan majalisu, kuma duk gashi suna
Su 'yan Kwankwasiya? Su 'yan Kwankwasiya kake magana kowa?
A al'umma mana.
A mu yanzu misali an kada da ne baya magana 'yan Kwankwasiya. Yanzu ka tuna yanzu abin da yake faruwa a Kano Central. Kano Central takaicin yayi yawa. Ka zo kana ɗiban motoci, kana ɗiban abubuwa, kana raba al'umma, kuma ka zo kana magana cewar kai kana fama da ciwon yunwa, kai ka fi ko kai ma buƙatar abinci kake.
Yanzu ba da motocin shi ma laifi ne?
Ba maganar laifi ba, motoci ake da buƙata a Kano Central ba.
Me ake da buƙata?
A Kano Central a zo a gina abin da i dace, ka zo ka yi motion ne da zaka ceci al'umma, yadda za a gyara ƙasa, yadda al'umma suke cikin bala'i, yadda kai kake magana Sanata Hanga kana cewa ai kana cikin ukuba ta yunwa ko kana yunwa tana damun ka. Ai ya kamata a ce inda har ka san ciwon yunwar, ka tashi inda Allah ya baka dama a cikin mayunwatan da ake da su a Najeriya, kai ne mayunwacin da ka fi samun dama har kake iya ganin shugaban majalisar dattijai na ƙasa, kana iya ganin ma shugaban ƙasan ta kama, kana can federation, kana cikin wakilai. Ya kamata sai ka faɗi ta yadda za a samu sassauci na abinci, za a zo a taimaki al'umma, za a samu sassauci na raɗaɗin rayuwa. Amma sai ka je ka ɗebo motoci ka ce kana rabawa, ko ka ɗebo kekuna kana rabawa.
Kada wani ya ce Idan ka ne ya rufe, saboda ko kuka sauka daga wannan kujera kuka bashi, kuma ana ganin irin abubuwan da ya gabatar yawa al'umma, ko ba ku irinsa ba.
Ya zaka ce mu wannan abin zamu me Sardauna bai ba? A jihar Kano, Kano ita bashi take bin Sardaunan Kano. Duk abin da ake na gina rayuwar ɗan adam, gwamnan da ba a taɓa yi ba a Kano wanda ya kyautata rayuwar al'umma, ya inganta su.
Ba magana gwamna, Maganar sanata.
A sanata kuma, mai girma Sanata Ibrahim Shekarau, duk block ɗin da aka yi a Kano ni aka ba, na je na yi masa makin, na yi masa suna, na fitar da sunan wannan project ɗin. Duk local government ɗin da yake wakilta a jihar Kano, Kano ta tsakiya, wallahi babu inda ban je. Na je wani block 5, wani 6, wani 2, wani 3, babu inda bamu je ba. Ka duba nan Madobi, gindin maganin nasu, ƙaramar hukumar su, mu muka je muka yi musu ƙauren mata. Kwanan nan ma sun haɗu da ibtila'i na ambaliyar ruwa ya ci.
Gidan Hangan ba su kira ka kai makin ɗin ka sa
Amma misali mun je mun musu kwalta, mun zo mun yi drainage, mun zo mun zuba sololi a kasuwanni, a unguwanni, mun sa borehole mai amfani da hasken wutar rana wanda al'umma suna nan suna cin gajiyar abin. Amma Hanga ka zo ka naɗe hannu, ba abin da kake yi. Ka zo an magana an yi ihu, ka je ka ɗebo likafani, ka ɗebo makara, ka ba wa mutane. Abin da muke buƙata shine yaran mu karatu na gagara su. Abin da muke buƙata shine yan Kwankwasiya suna cikin tashin hankali. Madugu ya hallaka tsofaffin jagororinsu. An zo an yi abin da ake nufi da ɓankwalo. An ɗebo wancan, an ɗauko.
Amma an jiyo wasu bana cewa Hangan nan ana ganin shine wanda iya cewa ya taɓa kawai abubuwan a zuwa ganin, tunda kwanan nan har koya matasa sana'ar kifi wanda ku ba ku yi ba lokacin.
Malam, a wannan gabar kai da kake maganar Hanga, tausayin da mutanen Kano Central suke ban da suka yi ganganci AA Zaura isa bace musu. Kuma ni a wannan gabar da nake wannan magana, ina addu'a Allah ya kawo sila ko sanadi da Honorable Alhaji Abdulkarim AA Zaura zai shigo jam'iyyar PDP gurin ɗan uwansa Malam Ibrahim Shekarau. Ai siyasa muka yi, kuma kujerar sanata ine ma, amma bai taɓa daina ganin Sanata Shekarau a matsayin uba ba. Kuma iyayen takarar ba irin shawarar da bai nema ba a gurin sanata. Idan Allah ya sa ya kai labari, me zai yi wa al'umma domin inganta rayuwarsu? Sanata ya gaya masa su iya da kyakkyawar alaƙa. Amma na alade ka tafi can sai hura hanci kake, in an taɓa ka ka ce ciwon yunwa ko yunwa ka ce take damun ka, in an taɓa ka ka zo ka ce zaka kawo mutane makara ko likafani.
Amma fa ana ganin kamar shi AA Zauren da kake magana da Sanata Rufai Sani Hangan akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin su, tunda har shawara suna ba juna.
Sai yanzu Kai ka ga sanda wannan ba wani shawara? Ka taɓa ganin wannan mutumin da aka ce Hanga ya ba shi shawara ko Hanga ya zo ya gina rayuwarsa ya tafi ya zama mutum?
Ma ka taɓa bayarwa ba
Amma AA Zaura abu ne ake yin sa a zahiri. Tun da aka gama zaɓe na 2023 har kawo wannan lokacin, AA Zaura bai taɓa tsagaitawa ba a wajen kyautata al'umma.
Wai cewa suke wannan kawai yana yi ne saboda neman suna da sauransu ba, kasancewar shi a majalisa ke shi Hangan sai ya rubuta sannan ya bibiya sannan a sa hale masa ya zo yi.
Wacce sai ya rubuta? Kai zo ka taɓa jin Hanga ya yi jaje me bai sami mana takaici? A ina ka taɓa ganin kafar Hanga ta je gurin wani abu da ya shafi al'ummar jihar Kano, hayakan wanda ba shi da alaƙa da ciwon ɗan Kwankwasiya ne, ya je domin nuna damuwarsa ko? Amma AA Zaura ba maganar siyasa ake, kuma ba jam'iyyar mu ɗaya ba.
Amma jam'iyyata ta PDP nake kwaɗayi AA Zaura ya dawo ya shigo ciki. Idan izo da yadda Allah, jagororin ba masu son zuciya bane, jagororinmu kishin al'umma suke, jagororinmu kishin jihar Kano suke. Za su ɗauki takara su bashi saboda zai yi abin da za su yi, kuma zai yi abin da wasu suka yi daga ciki.
Kana gani kenan in ya dawo PDP kila zai iya samun nasara akan jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya ya kada shi abokin takarar nasa?
Sosai ma kuwa, in dai AA Zaura ya shigo jam'iyyar PDP, na ma imani da Allah sai dai wani zancen ba wani ba, amma babu wani mutum mai nagartarsa a jihar Kano da zai iya kara da shi. Barantana wannan mutumin daga baki ɗaya ba irinsa majalisar wakilai take da buƙata ba. Ka aika dusa shiru kake ji, babu wani abu, Alhaji.
Ma ana gani shi yana da jagora, yana bin tsarin da jagororin su, tunda shi ma ya sanatan nan Ya ɗora daga inda ya tsaya.
Adawa Wani jagora? Wani jagora? Shi jagoran abin da ake dace ake. Duk mutanen da suka zo yanzu suke takara, suka zo aka kashe wasu a Ƙofa, aka sari wasu a Minjibir, aka zo aka ɗaura wasu, wasu kuma suka yi hatsari suka mutu. Dukkanin wa'annan mutanen sun ji sun gani da ruwa da iska ya ƙare akan Sanata Rabiu Kwankwaso da Kwankwasiya. An kai nasara, mutane sun yi group wanda suka san ciwon junansu kuma suka yi aikin tare, suka yi ƙoƙari suka fito da mutumin da isan wahalar kowa, ya kuma san lungu da saƙo na ƙaramar hukumarsa, ya kuma yarda da cewar duk tsanani in Allah da zai kawo hukumarsa, ƙaramar hukumarsa ci gaba. Suka fito da shi a takara. Amma lokaci ɗaya Kwankwaso wanda ga rakiya ma za a ce an ba wancan kujera, wani ma sai an tabbatar dangi da ƴan uwa sun gama yin kalankuwa, an gama allan baku, an gama tsalle-tsalle, sai a zo a ce rana ɗaya Kwankwaso ya ɗauko wani mutum wanda maridinsa ne ya ba shi kujera. Yanzu ka duba abin takaici, abin da yake damu a ƙaramar hukumar Birni, aminin mu Garzali Obasanjo, babu wanda bai bata da shi ba inda baka yin Kwankwaso. Dukkanin wanda zaka ga Excellency Garzali Obasanjo iya rigima da shi, wallahi akan Kwankwaso ne. Amma banda wani bai da matsala da kowa, ya bata da mutane sun fi 1000. Amma yau ka duba ka ga irin rashin adalcin da Kwankwasiya ta yi wa ƙaramar ta yi wa mazaɓarsa.
Baka gani shiri na canja tsarin ba, kasancewar yana so a kawo gagarumin cigaba musamman a jihar Kano da ma siyasar baki ɗaya?
Wanda ci gaba? Ai yanzu sunansa maki. Ai dai ka ba su shawara sunan ka maki, in ka koka sunan ka maki, in ka ce a gyara sunan ka maki. Ita harkar Kwankwasiya ka tafi sumun bukumun, baka ji baka gani kawai.
Kada ce kana so kansu ne saboda ka fi so kila siyasar gidan nasu ta tsaya kamar yadda ta kuma ba ta tafiya.
Kai ne baka tafiya, amma kai ka gaya mana maganar tafiya a siyasa, Alhaji. Kai ka ga Sardaunan Kano, mutumin da shi ne izo i gini ya ko in ce ya samar da ba Sardauna tun yana principal, yau sama da shekara 43 Sardauna yake shugabanci, har yau bai tsaya ba. Kuma babu inda Sardauna isa kafa aka ce Allah wadarai bayan ya bar gurin ko aka ce ga barna. Yau misali kullum gwamnatin nan tana ƙoƙarin kwakwala titi can, karce can, a yi faci a nan, wanda ba shi ake da buƙata ba. A yi sabo, a yi abin da al'umma suke da buƙata, a yi abin da ya dace. Yau gyaran titunan namu na nan Sharaɗa da titunan namu na Yaya Guso an gyara shi fa a irga, amma ba daɗi. Da dai a yanzu naga sun ba da muhimmanci wajen titin Fanshekara, shi ma muna sa rai Allah ya sa yanzu mun ga ana gyara, zan shige na ga ana yi, Allah ya sa abin da ya dace suke mai kwari. Amma mu Sardaunan Kano, ka duba tun iya gwamna shi i gyara wannan titin na VK, ba wai sabo ba, ya faɗaɗa shi, i gyara shi, amma har yau al'umma suna morarsa, kuma babu wata gwamnati da aka ƙara yi da ta taɓa shi. Tun yana gwamna i gyara titin Maiduguri Road, tun yana gwamna i gyara titin State Road, tun yana gwamna ya gyara manya-manyan titina a wannan jihar wanda lokaci ba zai ba da dama lissafin ma ba. Ba wai yin titin i ba, zuwa ya yi gyara shi ne renovating ɗin shi. Amma har yanzu zancen da nake mana Madina, babu wani gwamna da ya taɓa zuwa ya ce ga rami wawa keke bara in gyara. Amma titin Yaya Guso daga hawan Abba Gida Gida suna aka je aka gyara shi.
Menene saƙon
Yanzu titin saƙona na ƙarshe, muna nan muna takarkari a jam'iyyar PDP, kuma jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin ubanmu jagora Sardaunan Kano, tun daga kan irin su Abdulkarim AA Zaura, irin su Kabiru Alhassan da ake musu shagube, irin su Kawu Sumaila da ake musu zarwance, irin dukkanin wa'anda suke cikin shugabanci na mataki a gwamnatance, ko kuma suke shugabanci a jam'iyya a kowace iri, ko kuma suke zaune suke ƙoƙarin ya za a canja ƙasa ko a canja jihar Kano ko a canja fasali na azabtarwa da jam'iyyar APC take wa al'umma da jam'iyyar NNPP take a jihar Kano. Ku zo mu haɗu a jam'iyyar PDP mu yi aikin Allah, mu ceto Najeriya, mu ceto jihar Kano, mu seta kowa akan layi, Mu saita al'amuran mu akan turbar da idace domin al'umma su yi farin ciki, su sami ingantacciyar rayuwa. Mu shigo jam'iyyar PDP, ga Sardaunan Kano nan, ga jagororinmu nan, ba 'yan kama guri zauna ba, ba 'yan kama karya ba. Za mu yi wa abin da idace a jam'iyyance a kuma jihar nan. Daga ƙarshe muna addu'a da muke takarkari ta PRO, kakakin jam'iyya, Allah imana idan ba mu ba ne alkhairi a ciki, Allah ka zaɓa mana abin da yake shine alkhairi da jihar mu da jam'iyyar mu da duniya baki ɗaya. Nagode, assalamu alaikum.